Domin samun kwanciyar hankali da ingantattun rayuwa da kuma kyautata wa iyali ta hanyar samar musu da daɗan biredi, kamfanin Ibn Yahaya Bread, ɗaya tamka da dubu, ya shirya tsaf domin daɗaɗa muku rayukanku da faranta muku ta hanyar kyautata ma iyalanku. Kamfanin Ibn Yahaya Bread, ɗaya tamka da dubu.
Shi Bahagon Zayyanu da yake gajere ne. Shi ka in kai haka kai haka ba kai saka karasa kasan nan ba, saboda shi gajere ne. In ka je hannun naka yake dokowa ya da shi. Ka san ba za ka karasa ba ko? Tunda shi gajere ne. An yadda ka an yadda in ka taho daga sama tap tap tap, to in ka zo nan ka tsaya.
Wata in ba ƙarasa yau ba, gobe zan ƙarasa. A ni ba na fara daga sama. Ni ai daga ƙasa nake fara. Ƙasa, sama, ƙasa, sama.
To in ka zo ka dan wuce tsayin Bahagon Zayyanu kaɗan sai ka fara.
To, Allah
Mun gode, Insha Allah rabbi, sai ku ci gaba da
sa mu dace. Action.
To masu kallon mu, mun kuma dawowa, muna da cikin wannan gari na jihar Sokoto kamar yadda kuka sani. Gani ga dai Alasan Ogan Boye, ga kuma gani ga Jiniyo Ramadan, wanda Jiniyo Ramadan shi ma gashi ya dawo wato cikin wannan gari na jihar Sokoto, wanda ya zo ya fafata dambansa na mota wanda wato za su yi da Shagon Audun Tunga. Saboda haka masu kallo, ku biyo mu yau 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 ɗin nan. Allah da shi ma ya shigo cikin gidan damban nan, shi ma za ku gan shi zai zo ya performing ɗinsa da wasanninsa da zai buga. Amma fa na ga shi kansa wato Junior Ramadan, na ga wa tsorace yake.
Kai, tsorace ha?
Eh mana, to ai na ga ka kasa zama ma kamar da kan kujerar nan.
Ka taba
A kai ka kawo ado wara hannun da ya cika da tunda Alasan ya ga ya ce kana dukula hannu.
Ka taba ganin inda mage ta ga kusu kuma ta ji tsoron kusu?
A'a, na ga inda mage kusu ya dinga bin mage da gudu, suna ta zunduma da gudu.
Ha ba da Allah.
Allah da gani.
Ba mage Ba mage ce ba dai.
A ba mage ƙwarai ba ce.
Gaskiya ba mage ƙwarai ce ba.
Eh, na ga inda mage zuwa.
A'a.
Da farko ga ka ga Alasan, da yawa mutane Alasan wato ana cewa ga zare ga dami, kuna kama da kai da Jiniyo. Kuma ikon Allah, duk masu kallo za ku gani ga Alasan ga Jiniyo Ramadan. Wa Alasan, akwai ta alaka ne ta jini ko kuma ta nesa? Ya dai abin yake tukunna?
To wallahi ni dai ko dai da aka yi ban sani ba. Kai ne, ni dai kai na gan shi ne.
Kai da ka gan shi?
Na gan shi kawai. Shi ma ya gani ne kawai.
Kai ma ya gan shi. Ko gari ba ku taba haɗa ba?
Wallahi ko gari. Ko gari, ka san nawa an ce akwai masu gaba da kai guda bakwai ko?
Eh.
Ni na fara gani.
To ka fara ganin ɗaya?
Na ga uku ba, na ga na uku ba ni.
Eh, ka ga na uku? Eh, ka taba ganin wani bayan shi Jiniyo?
Na ga mutum biyu ma bayan Jiniyo, na ga biyu bayan Jiniyo. Akwai ma wanda yanzu a Maraba kana ganin sa mutane suka gan sha suke ni.
Shi ma kamar ku ɗaya.
In ya je Kano ma da ni ake kiran shi.
Kawai Alasan ake cewa.
Alasan kawai.
To Jiniyo, mu da kanka. Jiniyo, yanzu gashi ka shigo jihar Sokoto. Yaya kake ganin wannan wasa? Misali, ban sani ba ko ka to kai ma da hope kana sa ran wannan mota za ku koma da ita.
Gaskiya ni wannan motar gaba ɗaya, har ga Allah, har na sa ran ta je gida.
Kai ma haka sa ran ta je gida?
Da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Sallama, eh.
In Allah ya sa.
Za ku raba ta kai da Alasan kenan, kai ɗau rabi, ka ɗau rabi.
To ai ka san shi Husaini, ni kuma Hassan ko?
Kai Hassan, eh.
Ai, kuma kaga an ce ai da kaga raƙumi kawai kaga buzu.
To amma fa na ga yan gurma da wallahi da yawa suna nan a gidan nan fa, saboda me? Duka in kowa in ga taso ya ce kai in aga in suka taso ta ƙura, in ta taso ka ji in ga maka ƙuran nan ba ta tasowa daga ɓangaren Jamus, dan dai da ke su Dogo Messi suna nan suna ɗan lullube ƙurar, ita ma tana yin ƙasa. Amma Dogo Messi ma kwana biyu shi ma ba mu ga yana tasowa da gudun nan da yake tasowa ba. Ba mu sani ba ko yaƙin ne yau Dogo Messi yawa. Amma tun daga ku kun zo, Dogo Messi ya daɗe ya tare yaƙi a nan. Amma kuma yanzu ina ganin kamar Dogon Messi yaƙin yayi mai yawa. Amma kuma tun daga ku kun zo da shirin, wanne shiri da kuka zo da shi tukunna?
To in Allah ya sa ƙurar za ta lafa.
Za ta laba.
In Allah ya yarda. Ai mun shigo ko? To kaga ai wasa muka zo ko? To kuma ita dambe mace mai ciki ce, ba san abin da za ta haifa ba. Eh?
Wai Jiniyo, wai ka taɓa shiga cikin gurma da kuka yi damba sosai yadda ya kamata?
Eh. Ni ko na shiga cikin
Na ga kai Eh, na san kana Neja ko?
Shi faɗan shi yagga ne.
Dan yankin Neja ne ko?
A'a.
To kana wane yanki kai?
Ni nan dan Argungu ne. Sannan zuwa To ka ko ai dan gida ne.
Wai kai ma dan nan jihar Sokoto ne? La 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 la.
Na ce ma shi ma ɗan shi yagga
Dan shiya, to kana cikin wannan shiyar.
Yanzu ga eh kuwa za a ji ni.
Za a ji kan kai kuwa.
Eh mana.
To tsaya, cikin jihar Kebbi.
Duk bala'in ɗaya.
Eh, cikin jihar Kebbi ka taɓa shiga cikin jihar Kebbi ka buga dambe?
A cikin Kebbi? Gaskiya ban taɓa sai Sai dai tsallake in wuce.
Baka taɓa shiga ba. Wato saboda hayakinsa sai ka ƙi yin Kebbi, sai ka guda haka ko? Eh.
Wani hayaki? To ai Kaga mu kamar sai a ce ma kamar ruwa biyu ne. In Kebbi ne zan iya ce ma kuma Kebbi nake, ni ai dan Kebbi ne kuma. Amma gaba ɗaya ni bana iya waye in yi supporter Gurmaɗa. Har ga zuciyata, in dai zaka dubi zuciyata ka gani. Ba ka taɓa ganin
Da asalinka ka taɓa yin Gurmaɗa ne?
Ban taɓa ba.
Baka taɓa yin wani ɓangare ba, Jamus kawai ka taɓa yi?
Jamus kawai na taɓa yi, ban taɓa wani ɓangare wani dawo wanga ɓangare ba.
Me fatan ka da masoya yanzu? Kai ma gashi ka shigo sa Sokoto.
To fata na da masoya, ina masu fatan alkhairi. Kuma ina roƙon da Allah su taya mu da addu'a in wuce da wannan shagon auren Tonga, dan ka san me ƙarfi na. Kana ganin irin zuwan da yake yi.
Mai ƙarfi ne.
Amma Allah ya so ya yarda.
Ƙaddarar girman
Da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah ko.
Ka san akwai wata guduma da shagon Audu yake naɗawa nan gudumas. Idan aka sassaƙi mutum da ita, ina ji an ce goma goma yake ganin mutane.
To wani
Wai kai Alasan, wai guduman nan ka ta taɓa taɓa ka, Alasan?
Kumbura mutane ne.
Kai ba ta taɓa kumbura ba kai, Alasan?
Amma dai duk guduma shi aka kai guduma da za su ko.
Ai ya san guduma ta ne.
Au, au.
Ka manta shekawar da ya a gado.
A Kano ka bige shi?
A nan na bige shi.
A nan ka bige shi?
A nan ni ne.
To amma kuma an ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. Wannan gudumar ta ɗansa same ka aka.
Eh, ta same ni mana.
To ya kaji wannan gudumar?
Ya na ji?
Yi.
Yawa ai da ke ka san shi yanayin naɗin shi, duk karorin shi duk yawanci masu kullali
An ce kai an ce wai kai kashi ne baya kumbura, amma na ji ka ce kai naka ya kumbura.
Wallahi.
Duk kula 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 ya mutane duk kula ya fito ba.
Kula ba yayi?
Amma haka kai dan ba da wannan gaskiya.
To duba da yanayin lokaci, a wannan lokaci dai masu kallon mu ga wato Junior Ramadan shi ma a jihar Sokoto, saboda haka ku biyo mu dan ganin fafatawa da za a yi. Junior dai ya ce bai kare bai, amma a zaman da ya a kujerar dan na ga har yanzu bai zauna sosai ba.
Kai?
Ni na san cewa Junior kamar
To yanzu wani zama na zan yi wanda ya wuce?
To ai Alasan yayi balance.
Shi ta aka ji shi fa zaman darshe.
Ko dan bai ma haka ba.
Tuwo ya
A in kai haka A'a, Akwai gurma da yawa ba a dora kafa kan kafa.
In ne ma haka ai kamar ma haka. Ha ba da Allah wai ni gurma dodi.
Ka dai soke ne. To masu kallon mu, ku biyo mu dan ganin wannan fafatawa da za a yi. A ƙarshe Jiniyo, me zaka ce wa mutanen duniya gabaki ɗaya?
To mutanen duniya, je muku sallama irin ta addinin musulunci. Ni dai Junior Ramadan, Allah ya kawo ni jihar Sokoto. To ina muku irin fata na alkhairi. Allah ina roƙon ku ku taya mu da addu'a wannan damban da za mu shiga. Allah ya sa mu tashi lafiya.
To masu kallon mu.
Kuma in ƙara tuna muku maganin fasanyi.
Akwai maganin sanyi, maganin basir, dawowa da na ulcer.
na da na basir,
Kace ga shadda, ga hula, ga takalmi.
da da takalma da huluna. Duka a nan.
Da ana sayarwa.
Insha Allah. To Jamash Dambe, African Dambe da injiniya Jamil Inuwa Munumfashi da ni Musbahu Kano YouTube mu da muku fata.
Ajo na haɗa musu Da Musbahu Kano YouTube.
Kuma
Da ke wakiltar Bingi Binji Muhammad Sani, ga yar magi ya shigo cikin ƙarshe shi a wannan wasa da za su fafata da shi da
Wato a autan Ebbe, wato dan moye ne ya ɗauko kiɗan dan mage, wato a daidai wannan lokacin wanda dan mage a baka daɗin goyo.
Wato wannan kiɗa ne wanda Ebola yake bala'in ji da ita. Ka san yar mage shago ne na Ebola, wanda wannan damban ana wa Ebola ji yake kamar zai duro daga sama jirgin sama. To kuma daga riga an dora wa yar mage wannan dambe, ka ce yau akwai ta kenan.
Yau akwai kwasa kaya, za a yi ta ta ƙare, za a kwashi kallo, za a yi gumurzu, za a yi dakan sakwarar Sakwato.